Masarautar Kano dai masarauta ce mai ɗimbin tarihi wacce kwarjinin sarautarta yana ɗaya daga cikin taimakawa jihar Kano wajen kwarjini a sauran jihohin Najeriya. A saboda haka Kanawa ya kamata mu tashi tsaye wajen kare mutuncin wannan masarauta da ma jihar mu baki ɗaya. Kamar yadda duk wani Bakano ya kwana da sanin cewa Allah ya azurta mu da sarki wanda yake da aƙidar faɗin gaskiya komai ɗacinta a cikin wannan jiha. To tabbas hakan yana neman ya haifar masa da matsala a cikin masarautarsa. Ni da kai dai mun san cewa wannan sarki tun a lokacin da yake amsa lakabin suna Sunusi Lamido Sunusi ya yi shuhura wajen faɗin gaskiya akan duk wani mahaluki da yake faɗin ƙasa ta Najeriya. Idan ba ku manta ba, haka ne ma ya kai shi ga rasa babbar kujerar gwamnan bankin Najeriya. To wannan tsage gaskiya tasa dai ba a nan ta tsaya ba, domin kuwa bayan ya hau karagar sarautar ƙasar Kano, sarkin ya ci gaba da faɗar gaskiya a duk halin da Kano ta tsinci kanta.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga.
Mai sauraro, karna jaka da nisa dai, wannan magana dai da nake maka ta samo asali ne ga wata bankaura da gwamnatin jiha ta Kano ke shirin yi akan babbar masarautar Kano wacce take da ɗimbin tarihin da ya girma mutum da kakanninsa. Amma kuma sai gashi lokaci guda gwamnatin jiha ta take son rushe wannan tarihi. Idan baka manta ba, dama wannan gwamnati ta ji mana wani mummunan rauni wanda har yanzu bai gama warkewa ba. Mai sauraro, ina maka batun da daɗaɗɗiyar ganuwan nan wacce tarihinta ya zarce shekara 700, ganuwar da yanzu aka gididdiba ta ana neman yin shaguna a wajen. Kaga kenan tarihin jiharmu na shekara 700 yana neman dawowa cikin shago. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya mun kawo muku rahoton cewa sarkin namu ya magantu akan wannan al'amari. Dama dai tun karatowar wannan siyasa da aka kammala ake ganin cewa tabbas gwamnatin jiha ta raba gari da masarautar jihar Kano saboda zarginsa da suke yi na mara wata jam'iyya baya. Tun ana jita-jita sai gashi abu ya tabbata, saboda ajiya an jiyo 'yan majalisa suna ƙoƙarin gididdiba masarautar gida biyar, inda za a ware masarautar Gaya da Bici da Ƙaraye da Rano, baya ga taso wani tsohon batu wanda aka ce wai sarkin Kano ya yi bindiga da kuɗaɗen da ya samu a asusun masarauta.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Wanda wannan batu ana ganin gwamnan yana so ya yi amfani ne da hukumar nan ta karɓar koke-koke da yaƙi da rashawa ta jihar Kano wajen sake farfaɗo da binciken. Wannan mataki dai da Ganduje ke shirin ɗauka ana zargin cewa har da shawarar sirikinsa, wato gwamnan Ogun Abiola Ajimobi, saboda shi ma ya ɗauka tankwacin irin wannan mataki lokacin da ya so ragewa sarkin Ibadan Olubadan ƙarfin iko, sai da ya naɗa sarakuna 21 a ƙarƙashin wannan masarauta.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa. Allah sarki, Allah sarki. Ya yi bakuwa ne yau ga ma Pyramid Radio. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki